Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nusaiba Muhammad, wacce aka fi sani da Raliya Alawiya a cikin shirin Matar Waye. Ina mai farin cikin sanar da ku gagarumin ofis ɗinmu wanda yake Kano a Sharaɗa Phase 1 kan titin Kwanan Freedom, inda nake tallata muku wannan ofis ɗin namu domin ku kawo tallullukan ku daga ko ina kuke a faɗin duniya. Ku ɗauki wannan namban wayan domin kawo mana talla don mu saka muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Matar Waye TV ko kuma a cikin shirinmu na Matar Waye. Ku kasance tare da mu masoya, mai talla shi ke riba.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan 'ya'yanmu, wallafar Kabiru Yusuf Fage, wato Anka. Idan dai kuna biye da mu, kun ji yadda Zabba'u da Harira suka fara fafatawa. Tambaya ta farko Zabba'u ce ta amsa, kuma ta amsa daidai. Mai gabatarwa ya ce ya yi kyau. Mahalarta taro suka ruɗe da sowa saboda yadda ta burge su wajen bayar da amsan nan. Amma banda Malam Abdu, wanda shi kam haushin ta yake ji. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Aka da abin magana ga Harira, ta karɓa hannu na rawa, sannan idanu da ƙwalla. Sai dai ta daƙiƙo tana tunani kafin ta ce bakinta na rawa, "The boy going to school." Ɗakin taron ya shiru domin babu labari sai yan gunaguni da ake. Zabba'u ta mata dariya. Alƙali na farko ya ci gaba da magana. To yanzu sai tambaya ta gaba, ita ce a ƙarƙashin suna noun akwai suna na jinsi, gender, kashi huɗu. Kowace ɗaliba za ta faɗi guda ɗaya. Zan fara da Harira Lawali. Ya miƙa mata amsa kuwa. Harira gani ta kamar yana sane ya fara da ita don ta faɗi. Ƙwallar da ke cikin idanunta ta ɗigo ƙasa. Take tunaninta ya tafi wani waje. Wata rana suna hira da wata malaman makarantar sakandare da ke unguwarsu. Hira ta kasa kan suna noun da kashe-kashensa, har ta faɗo yi mata bayanin sunan jinsi, wato gender. Ta tuno abin da ta ce mata a lokacin. Dab da lokacin da 'yan kallo suka fara 'yan maganganu na ganin ta yi shiru, Harira ta ji bakinta na faɗin da Turanci, na ɗaya boy, a ƙarƙashin jinsin da ke wakiltar sunan namiji, masculine gender kenan. Na biyu akwai girl, yarinya, a jinsi mai wakiltar sunan mace, feminine gender. Na uku teachers, malamai, a ƙarƙashin common gender, gama garin jinsi. Na huɗu tree, bishiya, a neuter gender, mara mace ko namiji. Tun kafin ta ƙarasa wani ɓangare na taron suka yi tafi don ta burge su. Ba su zaton za ta iya faɗa komai ba a wannan tambayar, sai gashi ta bayar da amsa daidai. Su Malam Abdu da ɗalibai 'yan uwan Harira har da tsallan farin ciki da murna. Bayan an natsu ne aka baiwa Zabba'u dama. Cikin fushi rai a ɓace, wadda bata ji daɗin amsar da Harira ta bayar ba, ta amsa ta tambayar da sauri ba tare da ɓata lokaci ba. Aka yi mata babban tafi. Karo na gaba ɓangaren IRK ne, wani alkali ne ya amsa a matsayin mai tambayoyin. Kai tsaye tambayoyi biyu a jere, inda ya fara da tambayar Zabba'u ya ce, tambaya ta farko, sharuɗan sallah guda nawa ne? Tambaya ta biyu, me yasa ake yin addu'a? Kowa a wurin ya shiru har Zabba'un da ake jira ta amsa, wadda take amsa tambayoyinta cikin sauri. Amma wannan lokacin shiru kake ji, Malam ya ci shiruwa. Ita a islamiyyar su karatun Alkur'ani kawai ake koya musu, ba sauran littattafai. Tsawon lokacin da aka yanka mata ya cika bata bayar da amsa ba har aka ƙara mata, amma shiru. Ranta sai ƙara ɓaci yake yi. Alƙalin gasar ya murmushi ya kaɗa ƙararrawa yana cewa, to Zabba'u Dr. Bukar ta gaza. Yanzu za mu miƙa tambayoyin ga Harira Lawali. Ya miƙa mata amsa kuwa. Tunda Harira ta kisma yadda tambayoyin suke a ranta, ta yi jira ne da fatan idan Zabba'un ta amsa na ta tambayoyin, ita ma ai mata masu sauƙi kamar haka. Sai ga tambayoyin sun dawo gare ta, ta amshi amsa kuwa ta fara amsawa. Amsa tambaya ta farko ita ce sharuɗan sallah guda biyar ne, su ne musulunci, hankali, tsarki da samun dama, sai shigar lokaci. Amsa ta biyu, ana yin addu'a ne domin dukkan halittu matalauta ne a wurin Allah subhanahu wata'ala, mabukata ne ga abin da yake wajensa. Shi ya wadatu daga su, baya buƙatar komai daga wurinsu. Allah da kansa ya wajabta a bayansa yin addu'a inda ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Lalle waɗanda suke girman kai game da ibada ta addu'a za su shiga wutar jahannama suna madawama. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda baya roƙon Allah to Allah yana fushi da shi. Ustazan da suke wurin da sauran mutane suka yi kabbara ga Harira. Zabba'u kuwa kamar ta fashe da bakin ciki.
Bayan an gama da kara akan IRK, sai alkali mai tambaya akan lissafi, wato math, ya karɓa abin maganar domin yin tasa tambayar. Bayan gaisuwa ya fara da cewa cikin Turanci, tambaya ta farko za a bayar da amsa ne da baki, tambaya ta biyu ko za a rubuta ne a allo. Ya nuna allon da ke tsaya gefensa, akwai maka a wurin. Kana ya ɗora da cewa, a nan zan fara da Harira Lawali ta makarantar Mai Tsango. Tambayar ita ce 8 divided by 2 times 4 plus 7 minus 5. Duk ɗakin taron ya shiru. Harira ta kuri tana kifta idanu, ta rinka maimaita tambaya a zuciyarta. A can ɓangaren 'yan makarantarsu, rago ɗaliban murna suke da ba su suka wakilci makarantar tasu ba, domin da an ji kunya. Harira ta fi su ƙoƙari, su ma sun yi mamakinta. Harira tana cikin tunani ta ji alƙalin gasa yana cewa, kina da ragowar mintuna 3 da sakanni kafin a kaɗa ƙararrawa. Tunaninta ya zurfafa ga yadda take yin kasuwancinta a wurin talla. Ta tuno yadda take raba 8 gida biyu, ta tuno yadda biyu take kasancewa sau huɗu, ta tuno yadda take tara 4 da 7, da yadda take ɗebe 5 a cikin 7, ta bayar da canji idan ta kama. Daidai lokacin da mintunan ta ke ƙoƙarin cika, aka ji muryarta cikin rawa tana ba da amsa da cewa 18, 18 kenan. Correct, kin yi daidai, in ji alƙalin gasar. Aka ruɗe da tafi. Wasu daga masu yin tafin suna yi ne don dole, saboda ƙoƙarin da Harira ke nunawa na bayar da amsar da basu zaci za ta iya bayarwa ba. Yanzu saura Zabba'u Dr. Bukar, tambayar ki ita ce 2 times 8 divided by 8 plus 5 minus 4. Minti 1 tsakani ta bayar da amsa cikin ƙwarewa, ta ce is equal to 3. Amsa ita ce 3. Kafin ta rufe baki an ruɗe da sowa da tafi. Ita kanta Harira ta ji wani abu a ranta na yadda babu gargada Zabba'u ta bayar da amsa. Alƙalin ya ce excellent. Ya ci gaba da tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba ita ce zan rubuta a allo a amsa min a rubuce. Zan fara da Zabba'u Dr. Bukar. Ya matsa wurin allo ya sa alli ya rubuta tambayar kamar haka. Q is equal to AX minus AY over 2A plus 3A2. Bismillah, ya ce da Zabba'u. Gaban Harira faɗi, ita bata taɓa ganin irin wannan lissafin ba, balle a ce an yi musu haka ma 'yan uwanta. Ta zuba Zabba'u idanu domin ganin yadda za ta bayar da amsa. Zabba'u ta isa wurin ta amshi maka a ƙasan tambayar ta fara amsa kamar haka. Solution is equal to A x minus y in bracket is equal to x minus y. Tana gama alƙalin ya jinjina mata. Mahalarta taro ma suka tafa mata. Saura Harira wacce ta ɗib, ita ma ya rubuta mata ta tambayar. Yana rubuta tana nazarin amsar da Zabba'u ta bayar, da yadda ta bayar da amsar, da yadda lissafin yake. Ta nutsu tsaf tana addu'ar Allah ya sa nata bai kai na Zabba'u wahala ba. Da ya gama rubuta ta dubi tambayar. Solve the equation. Q is equal to 2m2 plus 16mn over 9mn2 minus 8m2. Tashin hankali mun faɗi. Ai ko ni ba zan iya amsa wannan tambayar ba, Malam Abdu ya faɗa a ransa. Ya duba Harira da yadda ta amshi abin rubutun da kuma lura da ya tana cikin wani hali na tunani tana kuma addu'a. A ransa ya ce Allah sarki yarinya, kin yi ƙoƙari ai. Yana kallonta ta fara rubuta amsa kamar haka. Solution 2m m plus 8n in bracket is equal to 2 m plus 8n in bracket over m 9n2 minus 8m in bracket bracket 9n2 minus 8m. Duk aka yi a wurin ana tunanin me ya faru, ta rubuta daidai ne ko kuwa? Waɗanda suka san ta rubuta daidai, ciki har da alƙalin, tunani suke ko dai yarinyar nan da aljanu take aiki ne. Da ƙyar alƙalin ya iya cewa excellent, it's correct, da kyau ƙwarai, kin yi daidai. Ai ko sai ihu da tafi da sowa. Wanda ake tunanin za ta kasa amsa 1 plus 1 amma ita ta amsa wannan, lalle akwai abin mamaki. Zabba'u kamar ta mutu dan haushi, tana ji tana gani ɗinkin hula na neman kai ta tsakar dare. Alƙali na ƙarshe wanda zai tambayar akan al'amuran yau da kullum ya miƙe. Bayan sallama sai da ya ɗan sharhi kaɗan kana ya fara da tambaya. Tambayoyi guda biyu za su isa kai tsaye ga Harira. Tambaya ta farko ita ce, a wace shekara aka fara buɗe makarantar gaba da firamare a ƙasar nan, kuma a wace jiha ce? Tambaya ta biyu, a wace shekara aka ƙirƙiri yin bautar ƙasa wato NYSC? Aka yi shiru na mintuna 2 kafin a kaure da 'yan surutai. Kowa ya san Harira ba za ta iya bayar da wannan amsa ba, musamman idan aka yi la'akari da makarantar da ta fito, makarantar da darasi bai ishe su ba, Balle su rinka samun ire-iren waɗannan bayanai. Ita kanta Harira ba ta da wannan amsar. Haka ta shiga raba idanu tsakanin alƙalan gasa da mahalarta taro. Tunda ta saduda a tunaninta, kafin a kaɗa ƙararrawar cewa ta kasa, kawai za ta ce bata sani ba. A cikin baza idanun da take yi ne ta tsayar da ganinta ga wasu manyan mutane guda biyu. Da alama malaman wata makaranta ne. Abinda ta karanta a zancensu ne ya tsayar da hankalinta gare su, domin ba za ta iya jiyo abin da suke cewa ba, tana iya karanto maganganunsu dai. Ɗaya ne a cikinsu dogon ya ce ja'ira, ba za ta iya amsa ba. Gajeren ya ce ai ko ni sai na duba littafi. Dogon ya dariya, ka gani ko na riƙe. A 1859 aka ƙirƙiri makarantar gaba da firamare mai suna Grammar School a jihar Iko. Bautar ƙasa kuwa a 1973 aka ƙirƙiro yinta. Kamar a littafi haka Harira ta karanci kalaman dogon mutumin nan. Da taimakon Allah ta riƙe abin da ya faɗa ɗin. Kawai ta kara amsa kuwa a bakinta tana cewa a 1859 aka ƙirƙiri makarantar gaba da firamare a jihar Iko mai suna Grammar School. Ita kuwa bautar ƙasa an ƙirƙire ta ne a 1973. Mamaki ya wadata aina a ɗakin taron, kafin kuma a dole ƙanwan naƙi ta sa a ruɗe da tafi da suwar gamsuwa da amsar da Harira ta bayar. To a yanzu wasu sun fara tunanin Harira tana aiki ne da aljanu da suke faɗa mata amsar. Da haka suka shiga matuƙan mamakinta, ciki har da dogo da gajeren mutanen nan da suka tattauna kafin Harira ta bayar da amsa. Sai da aka yi kusan mintuna 6 sannan alƙalin ya ajiye zuciya. Shi ma yana da tunani irin na jama'a, sannan ya ci gaba da tambaya ga Zabba'u wadda ta zama kamar soko a tsaye. Mai ba da amsa tambaya ta biyu za ta amsa tambayoyi kamar haka. A wace shekara aka canja 'yan sanda kakinsu wato uniform ya koma baƙi? A wace shekara aka da babban birnin tarayyar Najeriya daga Lagos zuwa Abuja? Zabba'u ta karɓi amsa kuwa ta san amsar, ta ce a 1988 aka sauya wa 'yan sanda uniform daga baƙi da ruwan toka mai duhu zuwa baƙi. Amsa ta biyu, a 1991 babban birnin tarayya ya taso daga Lagos zuwa Abuja. An yi mata tafi sosai saboda bata gargada wata bayar da amsa. Bayan an natsu ne aka ba da damar ɗan shakata da sauraron wasu waƙoƙin ɗalibai na rediyo kafin a faɗi amsar wadda ta lashe gasar. An shafe mintuna 7 sannan babban alƙalin gasa ya sa aka yi shiru. Ya miƙe ya gaisuwa ga gwamna da manyan baƙi da mahalarta taro, sannan ya ci gaba da faɗin sakamako. A sakamakon kara da aka yi ga yadda sakamako na ƙarshe kasance. Da farko Zabba'u Dr. Bukar a sakamakonta a Turanci tana da maki 2, IRK 0, lissafi 2, karanta affairs tana da maki 2. Idan aka haɗa sun zama 6. Ba a yi tafi mai yawa ba a ɗakin taron, saboda an fara tunanin inda aka dosa, wato wacce ta lashe gasa. Ya ci gaba sai kuma Harira. Sakamakonta ya nuna a Turanci tana da maki 1, a IRK maki 2, sai lissafi maki 2, karanta affairs ma maki 2, gaba ɗaya kama maki 7. Don haka Harira Lawali daga Mai Tsango Firamare ita ce ta ɗaya kuma zakara a gasa ta bana da maki 7. Tafi ya hana shi ci gaba. Dole ta sa mutane ke tafa Harira don yadda ta amsa tambayoyin sun burge su. Ya ci gaba da cewa sai kuma Zabba'u Dr. Bukar wadda ta bi da maki 6. Zabba'u zubewa ta yi a ƙasa tana kukan baƙin ciki. Harira ta isa gare ta, ta ƙoƙarin ɗago ta tana cewa ki haƙuri yarinya, ita ƙwaƙwalwa ko ilimi ko nasara ko ƙoƙari ba sa tare da mai kuɗi, kuma ba sa siyuwa da kuɗi da kin siya. Mamallakin arziki da mai arziki da talaka da saraki shi ke ba da su ga wanda ya so, ba dan an ba shi komai ba, dan babu abin da za a ba shi ɗin sai dan buwayarsa. Shi ne wanda ragagar misali. Ta miƙe ta nufi wurin abokan tafiyarta. Jim kaɗan mai gabatarwa ya sanar cewa tsakanin zakara Harira da mai bi mata Zabba'u za su yi jawabin gamsuwa ko kuma hangensu game da gasa. Zabba'u da tawagarsu sun ɗan ji daɗin wannan abu, don sun san da wuya idan Harira za ta iya wani jawabi mai gamsarwa. Kin samu damar da zaki fata-fata da ita da kalamai da habaici. Aunty ɗinsu Zabba'u ta ce da ita. Zabba'u ta yi murmushin mugunta tana gyaɗa kai, duk da har yanzu tana cikin matuƙar damuwa, idanun ta jajawur. Sannan ƙarin jin daɗin su Zabba'u shine da suka ji Harira ce za ta fara gabatar da nata jawabin. Da haka ta samu damar da idan za ta yi nata ta yi wa Harira ta tas. Ta kulle a zuciyarta za ta yi jawabin da za ta nuna cewa ya kamata a rinka bambancewa tsakanin makarantun talaka da masu kuɗi.
Salamu alaikum. Sunana Injiniya Sunusi, shugaban kamfanin Precious Stone Global Technical Consultancy. Kamfanin da ya ƙware wajen samar muku da ingantattun kayayyaki, abin da ya shafi pure water, abin da ya shafi bottle water, abin da ya shafi reverse osmosis RO system, and treatment plan, and softener, and printing machine, and blowing, da sauran dukkan spare part abin da ya shafi pure water sachet machine ko bottle water. Ga duk mai buƙata wanda yake a wajen Najeriya zai iya neman mu ta kan lambar mu, zai iya sa code ɗin 234. Ga wanda yake cikin gida Najeriya kuma zai iya tuntuɓar mu ta 080. Ga duk mai buƙatar kayayyaki da sauran duk abin da ake buƙata, abin da ya shafi ayyuka, ko a ina ne, ko a cikin gida Najeriya ko a wajen Najeriya, ko services ko wasu gyararraki na wasu kayayyaki ko sababbin ayyuka, dukkan abin da mutum yake da buƙata abin da ya shafi wannan ɓangaren. Wajenmu yana nan a Sharaɗa Phase 1 kusa da Halidubu Media. Ga duk mai buƙata muna jiran ku a kodayaushe, muna maraba da kowa da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Muhammadu Tukur, mai maganin gargajiya wanda ya fito a jihar Katsina, wanda ya zo ba da taimakoka a ƙasar Kano da duniya baki ma ɗaya kai. Ni ne jikan Alhaji Zaki na garin Gawan Mala, wanda ke da magunguna na gargajiya wanda na gada a kakana. Ka san sanyi ya shafi cutuna iri-iri da iri. Wani sanyin zai kama magoyi, wani sanyin zai kama matafin kafa, wani sanyin zai kama maka gaɓoɓi, wani sanyin zai kama maka sassan jikinka baki ɗaya. Wannan sherin sanyi na haddasa wannan. Idan zaka zo wurina ka nemi maganin ulsa baka dace ba, ina da maganin ulsa, sai na baka tarugu, kama zo da tarugu, sai na baka tarugu ka tamna, zan ɗauki magani na ulsa ma in baka. Ka san tabbatar da gaskiyar magani. Kuma in na baka maganin ulsa ta alfarma annabi da alqur'ani, to kai da ulsa insha Allahu rabbi har abadan abada. Da amosani kuma ina da maganin shi, kuma ina ba da maganin amosani. Ko mai hana haihuwa shi daban yake, mai hana haihuwa. Amosani mai garin kai, mai sa ƙaiƙayin kai, shi fa daban yake. Amosani mai sa ƙaiƙayin kai shi ke sabka idanuwa, shi ke kawo ciwon haƙori, shi ke kawo yawan haƙori, shi ma wannan maganin shi daban yake. Ina da maganin ciwon anta, ciwon anta ko cikinka ya riga anta ka ta taɓu, ana cewa sai an fidda ka waje, ba sai an fidda ka waje ba. A inda kuka je muku wannan bayani a nan unguwan nan ta Kurin Gawa, in Allah da ka shigo na Madina Plaza zan za a taimake ka da maganin, ba sai an ɗauke ka da jirgi an fitar da ka waje ba. In dai anta ce, in na baka shi daraja annabi da Qur'ani, sati ɗaya ne in na baka wannan ciwon anta, zaka ga yadda kake kaya bayan garin ta baƙiƙirin, zaka kana bayan garin ta kana zidda ta cikin sati guda, sai kaga Allah ya baka lafiya, ka saɓe ko dabba ce ka ba kwana 4 ne sai ta warke in dai ciwon anta ne. Sai wannan magani na miyagu wanda maye zai kama mutum a yi ta fama, a je asibiti a tsallake waje, a yi buga nan a buga nan, maye ya riƙe ka ba a san maye ba ne, a je asibiti a rashin gane cutarka. To ni ka zo zan gane cutarka, kuma in na baka magani in Allah da dare guda rana guda in Allah da ya ka tabbatar da maye ya saki dan ɗanka. Sai kuma wanda aka yi masammu ko makaro ko jifa ko mugun jifa ne da kunkune ne, ko uban waye maka shi, ko uban shi ne sarkin aljanan gumakai, to ya zo in dai na baka wannan maganin dan Allah ya je maka jifa ya ga abin da Allah zai mai da mashi. Ga babana nan a ɓangaren hanyar almajiranci wanda muke dan ba da taimako kan a dukkan hanyar almajiranci. Kuma wannan da ka ji na ba da wannan asamin ɗin magana, kakkai tunanin shin kai kana nesa ka ji maganin da muke buƙata, kai tunanin ya maka nisa. A'a, duk inda kake in Allah da kai amfani da wannan lamba da muka baka, ko ina kake a ƙasan wajen da inda kake za a haɗa maka magani da yarda Allah za a kai maka shi.
Salamu alaikum. Ni ne Malam Ibrahim Sani, wanda yake neman kowace irin taimako ne, to da yarda Allah in ya zo zai samu. Kowace irin buƙata kake, ka zo da yarda Allah za a taimake ka kuma za ka samu. Ga ni ga ɗana Malam Muhammadu Tukur, shi zai taimaka ka samu biyan buƙata. Allah ne ke biya buƙata, amma kowanne abu ina da sala. Idan ka bi ta salar to sai ka samu biyan buƙata. Idan kana yin kokwanto ko ka daina kokwanto, in ka zo Allah zai yarda komai naka yayi daidai.
Ina nan unguwata Madile Plaza, za ka ga mun shigo nan unguwar Kurin Gawa. In ka zo za ka ga sawun bal mu, a sawun bal ɗinmu a nan za ka kuwa an sa B Hassan Madile Plaza nan Kurin Gawa, a nan ofishinmu yake.
Lokacin da aka gabatar da Harira, wurin taron ya tsit, baka jin motsin komai sai na takun sawayenta. Ta isa wajen da za ta yi magana, ta tsaya cikin risuna da biyayya, ta gaida duk waɗanda suka dace, sannan ta fara gabatar da jawabinta. Na gode wa Allah da a rayuwata na samu wannan dama a gaban waɗanda suka dace zan yi bayanin abin da ya dace. Faɗin hakan da ta yi da nutsattsiyar murya ya sa mahalarta taron suka ƙara nutsuwa. Ta ci gaba. Idan gwamnati tana son ta gyara ilimi, to dole sai ta gyara ilimin firamare. Kuma hanyoyi 3 zuwa 4 kacal ake da buƙata a gyara ilimin ya gyaru. Haka kuma nutsuwa. Ɗalibai yara suna kwashe shekaru 5 zuwa 6 har ma zuwa 7 suna karatu a firamare. Kuma a lokacin ne na rayuwar ɗan adam ilimi da tunani da tsarin rayuwa yake shiga ƙwaƙwalwar ɗan adam. Da haka wannan lokacin ne mafi tsada da muhimmanci a rayuwar mutum, da zai ginu ko a gina shi ta yadda zai amfana kuma ya amfanar da ƙasa da al'ummar da ke cikinta. A wannan lokacin ne za a kimsa yaro so da kishin ƙasa. Za a raini masu hidimta a ƙasa ba masu ruguza ƙasa ba. Waɗannan abubuwa guda uku, ilimi, kishin ƙasa da hidimta a ƙasa, kawai idan aka baiwa yara shi za a samu ci gaba a ƙasa. To amma sai zama na gidajen holewa da dandulan wasanni sun fi makarantu daraja wurin gwamnati da al'umma. Sannan kuma sai a rinka tura mutanen da ko kaɗan ba su cancanta ba, wai a matsayin malaman da za su koyar da karatu da ilimi da tarbiyya a makarantu. Gwamna ya kalli kwamishinan ilimi da ke gefensa, suka yi wa juna kallon kallo. Harira ta ci gaba. Waɗannan abubuwa su ne suka yi katutu a makarantunmu na firamare, wanda zan yi amfani da wannan damar in yi roƙo ga masu ruwa da tsaki da su taimaka su ceto rayuwar ƙananan yara, su ceto ƙasanmu. Allah ya mana jagoranci, na gode. Mahalarta suka kwashe da tafi suna jinjina mata. Da yawa sun tausaya wa jawaban Harira, har da masu zub da hawaye, kuma sun yaba da ƙarfin halinta da ta faɗi wannan gaskiya mai ɗaci a gaban gwamna. Wannan dalili ne yasa zuciyar Zabba'u ta sanyi. Ta ji wani abu na ratsa ta. A ta tashi mu nata jawabin, maimakon ta faɗi abin da ta ƙullace a ranta, sai ta yaba da irin jajircewa da gwarzantaka irin ta Harira. Wannan yasa da yawan mutane suka tausaya mata, su ma suka yaba mata. Mai girma gwamna ne jawabin ƙarshe na godiya da kuma jinjina kalaman da Harira ta yi. Hakika na yaba kuma na jinjina game da faɗar gaskiya da wannan gwarzuwa ta yi, kuma ta cancanci lashe wannan gasa. Domin ba kowa ne zai iya tsayawa a gaban irinmu ya faɗi gaskiya kamar yadda ta faɗa ba. Ya ɗan yi shiru cikin damuwa. Kuma insha Allah za mu duba abin da ta ce. Za mu yi gwargwadon ƙoƙarinmu wajen magance matsalar. Aka tafa masa, sannan ya gabatar da kyaututtukan da Harira ta lashe a matsayinta na gwarzuwar shekara. Ita ma Zabba'u ya bata tata kyautar da sauran ɗalibai da makarantun da suka cancanta. A kunnanta Harira ta ji an bata kyautar kujerar Makka, an bata kyautar kuɗi 100,000, sannan an baiwa makarantarsu kujeru masu haɗe da tebur guda 200 da kofi na nasarar gasa da littattafan karatu da rubutu. Kowa a wurin taron sai da ya kuma bin su da kallo a lokacin da za su tafi, suka tafi suna murna. Sai dai kuma abin haushi abin takaici. Kwanaki biyu da yin gasar hedimasta ya sa aka baiwa Harira 3,500 da littattafan rubutu guda 12. Su kuma sauran yaran littattafan rubutu guda 10 10 da kuɗi naira 500 wai a matsayin kasansu. Kujeran Makka da sauran kuɗin da littattafai sai hedimasta da su Malam Abdu sun yi kashe mu raba da su. Allah sarki, dole yara suka saluda suka yi kuncinsu a zuci suka bar wa Allah. Babu wanda ya bincike da aka yi. Daman iyayensu ba su damu da zuwa duba yanayin karatunsu ba, balle wasu al'amura na makaranta, balle su yi bincike. A bakin bishiya malamai ne zo huɗu tsaye cirko-cirko kamar zakaru. A lokaci guda suka zo makarantar. Misalin ƙarfe 9:15 suka fara zuwa. Suka gama haɗuwa dukkaninsu zuwa 9:50 daidai. Tsayuwar da suka yi sun tsaya ne domin jiran tabarma. Malamin lissafi mai suna Malam Aqilu ya dubi ragowar malaman ya ce, wasu yaran nan kullum sai su ɗauke mana tabarma, sai mun zo muna zuwa mu karɓo tukun.
Ito ai ka san ba su da kujerun zama, shi yasa suke ɗauka, kuma su ya kamata su rinka amfani da ita maimakon mu, tunda dai kaga hira muke zama mu yi a nan ɗin, su kuwa fa karatu suke yi, in ji Malam Mamman malamin Arabiya. Ya ɗora da faɗin, ai mu muna da ofis, bai ma kamata mu rinka zuwa muna gaje musu abin zama ba. Malamin social studies Malam Mutari ya tsoma musu baki. Ka faɗi haka mana, tunda kai ba zama kake a wurin sosai ba. Malam Mamman ya murmushi ya ce, daman bai kamata in zauna ɗin ba, kamata ya rinka yin abin da ya kana makarantar. Kai ba ni ba har kuma bai dace ku rinka zuwa kuna zama ba, kuna ƙin shiga aji ku koya yara karatu, alhalin abin da ya kawo mu kenan. Kuma sai lokacin karɓar albashi ya yi a ga mun fi kowa yin zugum kamar ɓeraye a gaban mage. Ya dace a ce gasar nan da aka yi ta zama darasi gare mu. Malam Aƙilu ya dube shi sosai. To mai gaskiya, sannan agogo sarkin aiki. Da kake magana abin da ya kama makaranta da magana gasa da kuma magana albashi da kake yi, shin albashin namu nawa ne? Abin da bai taka kara ya karya ba, bai fi ma a cinye sa a rana ɗaya ba. Kuma malam bai kamata ka ɗora laifin a kanmu ba. Idan ka duba tsaf za ka ga wannan kangon da muke ciki bai kama da makaranta ba. Misali a hujjance, tunda inda ba ƙasa na ake gardama kokawa. Da farko ga dai ginin makaranta, gini irin na 'yan siyasa, gini da tubalin toka, duk ya zama kango. Sannan kana sanar cewar idan ana ruwa to babu damar yin karatu, sai dai neman wajen rakuɓewa tsakanin malamai da ɗalibai, da kuma fatan Allah ya sa a gama ba tare da an yi rusau ba. Sannan ka san mu muke siyo alli da magogi, wato dasta, da kuɗinmu, gwamnati ba ta kawo mana. Haka nan ka san duk yaran da kake koyarwa a ƙasa suke zama, a haka kake koyar da su. Haka mu ma malamai, yanzu mu huɗun nan wane ne mai kujera da tebur masu kyau a cikinmu? Ka san babu. Ya ɗan nisa sannan ya ci gaba da cewa, shin a tsawon shekarun da kake koyarwa ka san walwalan malamai kafin ce komai? Malam Mamman ya girgiza kai alamun bai sani ba. Malam Aƙilu ya guntse baki ya ce, ai kaji, wato baka san da ita ba saboda babu ita din. Ni wannan da ka ganni idan zan shigo makarantar nan gaba na faɗuwa yake yi. Haka nan raina kan ɓaci har sai an tashi. Abubuwa ga su nan iri-iri na koma baya da na ƙasa a makarantu irin waɗannan. Malam Mamman ya karɓa da cewa, ka zo faɗa gaskiya amma ka haɗa da ƙarya, domin ni dai na san alli ana kawo, sai dai a ce ba yadda ya kamata ba, sai kuma yara da suke siyowa su kawo. To ka ce babu gaskiyar mana, shi ma ya katse shi. Ma sauraron mu anan za mu sa aya a cikin wannan fili wanda muke karanto muku littafin nan 'ya'yanmu, wallafar Kabiru Yusuf Fage wato Anka. Ni kuma Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.